Barakatuhu. Al'umma masu sauraron da masu kallon mu, sunana Mas'udu Salisu, chairman. A wayannan TV da ke gaban mu, kuna karɓar bakuncin ƙungiyoyi, haɗaɗɗun ƙungiyoyi na wasannin ƙwallon ƙafa na jihar Zamfara, wanda ni na fito daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gusau Youth Soccer Development Association. Na hannuna na dama ya fito daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Zamfara State Football Club Association. A nan gefe na kuma akwai Tuskap, a can ɓangaren kuma akwai COC. Ƙungiyoyi ne guda huɗu wanda suka haɗa kansu wuri ɗaya, suka zama abu guda domin gudanar da harkokin wasannin ƙwallon ƙafa na jihar Zamfara baki ɗaya, wanda yake kowane mu daga cikinmu nan ba wanda ya kasa kulob a ƙasa ga 30 da wani abu. Wannan ƙungiyoyi muna jagorancin ainihin kulob kulob. Aƙalla ni na da kulob 36, a shi darakta shi yana da kulob kusan 40, Tuskap suna da 40 da kusan shidda, COC suna da kusan 20 da wani abu. So shi ne muka haɗa kawunan mu gabaki ɗaya domin ainihin ci gaban wasannin ƙwallon ƙafa na jihar Zamfara. Wanda muka haɗa wannan forum ɗin, wanda shi Sadi Salwa yake zama coordinator na wannan tafiya, ni nake shugabanta a matsayin chairman, Nafi Buhari yake secretary a wannan tafiya. Mun zo wannan gidan TV kuka masu albarka domin mu ainihin gaya ma duniya halin da muke ciki na harkokin da na shafi grassroots na harkar wasannin ƙwallon ƙafa na jihar Zamfara. Wannan ƙungiya muna iyakacin ƙoƙarinmu wajen samun haɗin kan yara da mai da samun masu aikin yi. Ƙwallo sana'a ce, harkoki ne na yi. So sai dai babban matsaloli ko ƙalubalen da muke fuskanta bai rashin tallafi ba daga kowane ɓangare. Ba tallafi ga gwamnati, ba tallafi ga 'yan kasuwa, ba tallafi ga bankuna, ba tallafi ga bankoka. Saɓanin wasu jihohi, za ka ga gwamnati na shiga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi namu domin su kawo musu tallafi da kuma abubuwan ma da ake ba su duk wata ko kuma duk season. Ana bayarwa ne domin kawai an san wata hulɗa ce ta sana'a. A nan gurin ake zuwa ɗauki yaranmu su zama sun buga ƙwallo tun daga nan har abin da ya kai nesa ma. So da haka mun yi amfani da wannan dama, mun zo mu shaida ma duniya da kuma mu faɗa ma gwamnati da 'yan kasuwa da kamfanunnuka da bankuna na jihar Zamfara cewa su samu nauyin da sun ka ɗauka cikin wannan tafiya, kasancewa a 'ya'yansu ne, ƙannansu ne, jikokinsu ne muke tawa tawali'u da su. Aƙalla in ka haɗa coaches ɗin da ke gare mu da 'yan wasan da ke gare mu, muna ainihin dealing da mutanen da sun kai kusan mutum 25,000 a ƙarƙashinmu. Mu muke cewa su zo, mu muke cewa su tahi, mu muke cewa a yi, mu muke cewa a tashi. So ƙarshe babban matsalar da muke fama da ita, dukkan abin da kake so ka yi wa harka ta duniya sai ka sa harka ta kuɗi. So kuɗin su ne babban matsala. Mu ne muke sources da mu da yaran nan. Aƙalla kowace ƙungiya nan ba ta kasa mai registration ₦30,000 ba, kuma kowane coach ya biya 30,000 ɗin nan. Sannan duk wasan da zaka buga sai ka zo ka ba da kuɗin referee ₦1,200 da naira 50. Aƙalla za ka buga wasa kusan 20 ko 40 ko 30 da wani abu. So ka lissafa waɗannan kuɗi, yaro zai sai kansa takalma, yan ƙwallo za su haɗa kuɗi su sai ƙwallo. Ƙwallo ɗaya yanzu ₦7,000 ake sai da ita, ƙarama kenan. Akwai ta takwas, akwai ta 10, akwai ta 15. Yaran nan ko ruwan da za su sha su suke sai kansu. So gaskiya mun yi lissafi a dama ƙwallo is a teamwork, haɗuwa ce ake yi da ni da kai da ke da mai sha'awa da kowa a haɗu a ga ya za a inganta ta domin a samu ƙayatar da ita. Saboda ta riga ta zama sana'a da ba za a iya bari ba. In dai baka buga ta, to kana management ɗinta. In baka management ɗinta, kana kallonta. In baka kallonta, kana sha'awarta. So abubuwan ne waɗanda muka ga cewa tunda abubuwa ce ta zama sana'a na ci gaba, to don me za mu saurara mu wannan hudda? To shi yasa muke kira ga ainihin gwamnati, 'yan kasuwa da sauran kamfanonuka da su zo su sa nasu jari kuma su tallafa ma wannan tafiya kamar yadda ake yi a saura. Akalla mun yi lissafi a season, kafin mu ƙara season nan, in za mu haɗa kuɗaɗen da muke kashewa ga baki ɗaya, muna kashe kuɗin da sun kafi ƙarfin kusan naira miliyan 20 ko 18 wayanda muke kashewa a wajen waɗannan hidimomi. So da dukkan team ƙwara guda idan zai buga season guda, Babu team ɗin da 250,000 kai ma season guda, babu shi, komi ƙarancin shi. Kuma mutanen nan, su waɗannan yaran da muke jagoranci, su ne wasu da kwabonsu da taronsu suke haɗawa su yi hudan nan ta 250,000 ko abun da ya haka, kuma mu ƙare shekara kuma su ƙara dawowa kuma su yi. So kaga irin wayannan abubuwa, idan ba a samu tallafi ba za a kasa. To da kuma aka kasa muka tsaya, so mutanen da muka samu mu aikin yi da harkokin yi na wajen ƙarfe 4, daga lokacin babu yaron da za ka gani ya samu zuwa wajen wata shiri ta muna nan mun aji shi, ya ci gaba da hudar ƙwallon nan zuwa ƙarfe 6, 6:30 ya tashi ya wuce, ya je ya sallar magariba, ya sallar isha, ya yi wanka, ya gaji, zai je ya kwanta. Ashe ko muna ba da wata tarbiyya da wata karantarwa wadda bai kamata a bari ta taɓarɓare ba. Taɓarɓarewa ta matsala ce tsakani da Allah a harkokin jihar Zamfara. So gwamnati tana iya kan ƙoƙarinta, amma inda muke so gwamnati shigo, abubuwan da muke son mu fara mu bayyana mutane su gano yadda abun suke. In aka tashi sai a ce a gwamnati na ba da kuɗi ga harkokin ƙwallo. A abun fa kashi kashi ne. Mu 'yan wasa ne waɗanda muke koyar da 'yan wasa masu zaman kansu. Wanda gwamnati ke ɗaukar nauyi kulob-kulob ne na ainihin gwamnati ita ƙashin kanta. Sannan waɗannan da ake ɗaukar nauyin daga cikinmu ne muke renonsu, mu ne muke renonsu, ake ɗaukar su a je da su can domin a su buga ma jihar Zamfara ƙwallo, su wakilci jihar Zamfara inda za su je. Mu ainihin mu independent body ne, mu ne muke zaman kanmu, mu muke ɗaukar lalurorin kanmu, mu muke yin duk abin da ya kamata na kanmu. To muna kira ga gwamnati da ta shigo, kuma insha Allah akwai shiri na nan na musamman wanda muka shirya na tattakin da za mu yi da kuma gangami na dukkan masu hulɗar ƙwallon jihar Zamfara kaf, da masu bugata, da masu sha'awarta, da masu koyar da ita, da masu management ɗinta. Za mu yi wannan gangami na neman gidauniya na tallafa mu wannan ƙungiya, kuma za mu haɗa jama'a. In Allah ya da gwamnati za ta ga jama'an mu, kuma za mu ba da goyon baya 100%, kuma gwamnati ma muna tabbacin in ta ji wannan sako ita ma za ta ba da goyon baya. So zan ba sakataren dama, shi ma yana da abin da ya kamata ya ce. A ran Nafi Buhari, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Nafi'u Buhari kamar yadda aka gabatar, kuma ni ne shugaban Premier League Club Owners Forum. Ga bayanan da suka gabata, wannan lissafi namu ya zo daidai da mun fahimci inda alƙiblolin harkar ƙwallo ta yi ta Najeriya yanzu haka. Musamman a wannan lokaci da muke da shugaban hukumar ƙwallo ta ƙasa wanda ya fito daga jihar Zamfara, kuma mun daɗe muna lissafin cewa me yasa jihohi irin Kano suka fitar da Ahmed Musa, irin jihar Sokoto ta fitar da Abdullahi Shehu, irin jihar Kebbi ta fitar da Zaidu wanda yanzu haka yana buga ƙwallo a club ɗin FC Porto. So wannan tunani ya zo mana cewa menene ya kawo matsala mu har yanzu mun yi wa'in jihohin ci gaba da ƙwallo da iyata, amma me yasa har yanzu ba mu samu muka samu irin wa'annan wakilci bayan ƙwallon mu suka yi ta ƙasashen waje? So wannan sai ya tsaya muka yi lissafin cewa yana babban matsala shine ita grassroots football ɗin wanda mu ne shugabanninta ba ta samun tallafin da ya kamata daga kowane irin gehe, musamman 'yan kasuwa, 'yan siyasa, manyan ma'aikatan gwamnati, kamfanona da gwamnati in general. So wannan ya samu kai wannan tunani cewa mu ne muke da goyon baya da riƙe da wata nomba ta matasa. Kamar yanzu da cewa mai bayanin cewa mutum 25,000. Ni yanzu haka ƙungiya ta Club Owners, Stanley Club Owners, ina da mutane da kai 8,000 wayanda yau in muka ce a fito ga inda za a yi nan haka za a yi. So amma mu ne ba mu samun tallafi, kuma muna wani aiki sosai kamar da cewa mai bayani shine kawo yara wuri guda. Lokacin da ake zuwa a yi wasu abubuwa marasa kyau, za ka ga lokacin yammaci ne. Mu kuma wannan lokacin 'yan awoyin nan su ne muke tattara yara wuri guda su tsaya su yi wasan ƙwallo har sai maraice ya yi. Za ka ga iyaye ma suna da jin daɗin cewa a'a, sun san ɗansu ya tashi ya yi wurin ƙwallo ne, ba wurin wani harkar banza ba. So amma idan za a samu mu kai ga matsayin da za mu fitar da irin wayannan 'yan ƙwallo ƙasashen waje, to sai an zo tun daga nan grassroots an yi mata foundation. Wannan shine za mu taimaki shi, musamman shi shugaban hukumar ƙwallo ta ƙasa, wanda burin shi a samu wani cikin matasanmu ya fita ya wakilci jihar Zamfara A gurabu daban-daban na harkar ƙwallo ta ƙasa da ƙasashen waje. So idan ba an zo an yi mai ita Grassroots Football Foundation ba, to abubuwan za su samu matsala. Ga experience inda muke da shi wurin yawo jihohi a wurin ƙwallon ƙafa da ake bugawa ta ƙasa, za ka ga misali irin jihar Sokoto, za ka ga musamman 'yan siyasa su ɗauke da duka yawancin clubs. Kashi 80 na clubs ɗin jihar Sokoto 'yan siyasa ne ke ɗauke da su. Za ka ga ɗan ƙwallo ma ana sayan ɗan ƙwallo 80,000, dubu nawa, saboda akwai funding. Amma muna da wannan matsalar, babu funding, musamman irin jihar Kebbi. Akwai lokacin da je competition muka haɗu da su 'yan grassroots organizing body na Kebbi, sun haɗa mana irin yadda 'yan siyasa da kamfanona suka shigowa da musamman ma ita gwamnati. Ga wannan lokacin ma suka ce muna ana ba su miliyan 13 duk shekara. So kaga wannan ya zama wani abu da zai taimakawa a yi developing grassroots din. Za ka ga timatimai duk shekara ana da wani abu da ake ba su su yi shirye-shirye, ana ba su jerseys, ana musu wasu abubuwa wanda ba za a yi sa ga wasan tana samun matsala ba. Musamman yanzu da ma muka samu babban challenge shine rashin har filayen wasanni. Muna samun matsalolin saboda za a ga inda filin ƙwallo ke sai ga yawanci na individuals ne. Mutum da ya tashi za ga sai ya tada filin ƙwallo ce zai yi wasu abubuwa. To wannan muna kira ga 'yan siyasa da gwamnati da sauran al'umma da su shigo su taimaka su yi rescue wannan harkar ƙwallo, don tana gabanin collapsing. To kafin a kai ga faduwanta, ya kamata a shigo ciki a tallafa muna domin abubuwan su tashi kamar yadda ake so, kamar kuma yadda duka a harkokin wasanni suke na kowace jiha. Don za ka dibi duk da rashin dan funding da muke samu, amma duk yawancin muka ta yi competition wajen jiha, za ka ga 'yan ƙwallon jihar Zamfara ko shi su ne ke da hazaƙa. Ko yanzu an te wani competition da aka azama shi shugaban hukumar ƙwallo ta ƙasa, wanda aka ta yi da yara 'yan shekara 17, amma su ne suka kare na uku, kuma wanda ya kowa zura ƙwallaye wannan competition ɗin da aka buga daga jihar Zamfara fito. So kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne, ya kamata a shigo a tallafa domin abubuwan su tashi. Kamar yadda chairman da ƙarshe ya yi bayani cewa gwamnati na iya yin ta wurin ɗaukar nauyin harkokin wasanni. So abubuwan shine mutane kamar chairman sun gaza rarrabe cewa waɗannan timatiman gwamnati daban da mu kuma masu grassroots football, saboda mu ne ke graduating ɗayan ƙwallo suna zuwa can suna buga ma timatiman gwamnati. To idan ya zama mu yi crashing, so za a samu matsala wurin ta yadda waɗannan timatiman na gwamnati, saboda mu ne ke rena 'yan ƙwallo mu sau su kuma mu ba da su can wurin. So ya kamata a ce muna mun samu tallafi domin su waɗannan timatiman na gwamnati su iya samun 'yan ƙwallo haziƙai waɗanda za su kai wani matsaya har a ɗauke su su zama sun kai ƙasashen waje, har jihar mu da mutanen jihar mu su amfana da wannan abu. Wannan shi ya ɗan taƙaitaccen bayanin da zan yi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda bayani ya gabata daga bakin yan uwa, da farko suna na Sadi Salwa, kuma ni ne coordinator kamar yadda shi ne girma mai bayani na wannan kwamiti din. Abin da nake so in tunatar da gwamnati ko in ja hankalin shugabanni tun daga na jam'iyyar APC da kuma gwamnati cewar kashi 85 cikin 100 na masu harkar wasan ƙwallon ƙafa a jihar Zamfara kusan duk 'ya'yan jam'iyyar APC ne. Ina ganin ana tuya ana mantawa da albasa, kasancewar dukkanin al'umma matasa su ne ƙashin doron bayan kowace al'umma. Ga harkar wasanni a jihar Zamfara, matasa suna ba da kyakkyawar gudunmawa ga harkar siyasa ta kowane irin ɓangare. Duba da la'akari da matasan da suke ƙarƙashin wannan jam'iyya ta ƙwallo, domin ni abu da zan kira jam'iyya ce, domin suna da structure local government 14, wadda 147, rumfa 2,516 da muke da su a wannan jiha ta Zamfara, wanda babu rumfar da za ka je akalla ka kasa samun mutum 20 waɗanda suke da sha'awa da harkar wasa ko kuma suke buga wannan wasan. Ka ɗauka ko da mutum 20-20 za a lissafa, A ce duk rumfa za a samu mutum 20, idan ka buga su 2,516, za ka samu mutum 50,320. Ina ganin ko ashe in dai har za a iya cewa za a manta da wannan ɓangaren a cikin siyasa, ya zama babu wata kula da suke samu ko a gwamnatance, gaskiya ina ganin dole in faɗi cewa an yi tuya a manta da albasa. Kasancewar mutanen da ba su zama cimakwance ba, sukan je su yi kasuwanci. Akwai ma'aikatan gwamnati, akwai 'yan kasuwa, akwai wanda kuma 'yan siyasa ne daga ciki. Za su je su samu kuɗinsu, su zo kuma su zuba ma wannan hidimar, wanda kuma idan suka sa kuɗin, kuɗin ba suna zuwa su je su dawo ba ne, a kuɗin sun tafi kenan, ba za su dawo ba. A duka ana yi ne don a riƙe matasan nan, magance matsalar shaye-shaye da sace-sace da sare-sare. Duka shi yasa waɗannan shugabanni da kuke gani na ɓangarorin nan guda huɗu suke iya ƙoƙarin su, suke faɗi tashi da safe da ranar da daddare da kowane irin lokaci, da sanyi da ruwa da wani time, suna zaune tare da matasan nan, suna sanar da su mai daidai, mai abba daidai ba, domin guje ma irin waɗannan matsalolin. Wanda kamar yadda shi chairman ya yi bayani cewar suna kashe kuɗaɗe ta kowane ɓangare, wato ɗan takaitaccen lissafin da muka yi a ɓangaren State League, Premier League da Pro League ɗinsu, duk shekara suna kashe naira miliyan 3,770, wanda babu wani ɗan siyasa da ya taɓa ɗaukar naira 500,000 ya baya ce ga su a sanya don rage maku raɗaɗin kashe kuɗin da kuke yi duk shekara, babu shi. A GYSDA, Gusau Youth Soccer Development, duk shekara suna kashe naira miliyan 2 da dubu za su yi su kuma a lokacin da za a je a jefa ƙuri'a, waɗannan yaran suna jin maganganunsu, domin tsakanin da Allah ban san wata ƙungiya wadda take da members ko magoya baya da suke da'a wanda suka kai wallahi masu harkar ƙwallo ba. Domin ɗan ƙwallo yana jin tsoron coach ne ko wani official ko wani management ya ce mai a yi kaza ya kasa yi, ko a ce a bar kaza ya saba wannan lokacin domin jin tsoro. To ya kamata gwamnati ta waigo ta gano cewa kowace irin gwamnati tana zuwa tare da SA ɗinta da DG ɗinta. Idan wannan gwamnatin ta ƙare, za ta tafi da su. Waɗannan shugabannin sun zama tamkar ma'aikata ne na dindindin ga wannan sabga, wato permanent and pensionable kenan, wanda su duk wanda ya zo zai yi da su. Tun gwamnatin dimokuraɗiyya ta farko da muka yi a wannan jiha ta Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, waɗannan mutane suke jagoranci, babu wanda ya taɓa hita, suna nan su ne har yanzu. A yi gwamnatin Dr. mai girma Mahmud Aliyu Shinkafi, a yi Dr. Abdulaziz Yari, ga mu Dr. Bello Matawallen Maradun, duka waɗannan shugabannin suna ne. A cikin maganar da chairman ya yi na cewar ana ba da gudunmuwa, a gwamnati tana iya ƙoƙarin ta, lallai tabbas gwamnatin Dr. Bello Matawallen Maradun tana kula da matasa, domin kashi 75 cikin 100 wanda ta ba suke da appointment a ciki, gaskiya kusan duk matasa ne. To amma dai an manta da matasan da suke ɓangaren harkar sport, domin ko dai babu komi ga wanga yawan da ake da su, takaitaccen bayani kenan na misalin mutum 20 duk rumfa su ne suka kama mutum 50,320. To ina ga a ce duka za a lissafa a ƙididdige asalin players inda suke harkar wasa a jihar Zamfara, ina ganin ila za mu ɗauki kashi 3 cikin 100 na mutanen da suke jefa ƙuri'a a jihar Zamfara, kashi 3 cikin 10 da suke jefa ƙuri'a a jihar Zamfara, wanda ko dai ba komi ya kamata a ce ƙila a kowace local government ba za mu rasa koda kansila ƙwara guda ne a cikin kansilolin da muke da su 147 a jihar Zamfara ba. Diba da mutanen da ake ɗauke da su, kuma dukansu mutanen nan ba jahilai ba ne. A cikin hulɗar wasanni akwai waɗanda daraktoci ne, akwai waɗanda DA DA ne, akwai waɗanda ma'aikata ne kuma manya a ministries daban-daban, akwai masu masters, akwai masu HND, akwai masu degree, akwai masu diploma, akwai masu NCE. Duka mutanen nan ya kamata a ce ana tunawa da su kuma a sanya su cikin al'amuran da ake yi na siyasa kuma a gwamnatance, don suna da rawar da suke iya takawa a ciki. Bisa ga wannan shi yasa waɗannan kwamitis ɗin guda huɗu suka haɗu suka ga ya kamata su ƙirƙira wannan kwamiti wanda zama shine gaba ɗaya babban kwamiti wanda za su yi shiga lungu da saƙo wurin ganin sun yi ƙoƙari sun samo ma wannan ƙungiya haƙoƙa ko kuma wani tallafi da za su iya zuwa su rage ma waɗannan matasan da shugabannin matasan raɗaɗi da suke kashewa a duk shekara da ake kashewa, wanda kuɗin ba suna zuwa suna dawo ba ne, a kuɗin sun tafi sun tafi kenan, ba za su dawo ba. A tsakani da Allah, tun daga 'yan majalisar mu na jiha, 'yan majalisar mu na tarayya da sanatocin mu da shi kan shi mai daraja gwamna, ya kamata ku lura da wannan kuma a yi zama na musamman kan wannan matsala ta harkar wasanni.
Domin tsakani da Allah mu dai an ban mu baya. Bisa ga wannan muka kira da gwamnati domin a waigo a dibi wannan tsari su ma, domin ya zama akwai wata gajiya da suka ci ko kuma za su ci a cikin wannan. Wanda an watsa SSA da SA kamar ana watsin taki a gona, amma yau babu wani ƙwara guda da aka ce ɓangaren su an ba ku dama ku ba da mutum guda a sashi domin ya zama kuna da kamar wakili daga cikin wannan. Gaskiya ina ga ya kamata gwamnati ta lura da wannan kuma ta kula da wannan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.